إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Wannan haɗuwa tamu, muna roƙon Allah ya sanya mata albarka. Muna roƙon Allah ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Wannan gari na Potiskum, muna roƙon Allah ya sanya albarka ga wannan gari. Alhamdulillah, yau ziyara ce ta musamman da muka zo don taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu murna na aure da ya yi. Wannan aure na Malam Ibrahim, muna roƙon Allah ya sanya masa albarka. Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ta gari. Da shi ango da amarya, muna roƙon Allah ya ba ma iyayensu ladan ɗawainiya da tarbiyya. Lokacin ba shi da yawa, kuma ni ma ina sha'awar na saurari karatun da dokta zai yi. Amma abin da zan isar mana a matsayin matashiya shine ayar da malam ya karanta mana. Ta ishe mu darasi ga dukkan rayuwarmu. Bari malam ya maimaita, ku saurari karatun sosai, ku ji saƙon da Allah ta'ala yake gaya mana, ga muhimmancin haɗuwarmu ta maza da mata da irin rayuwar da ake so mu yi a musulunci. Ina fata Allah ya mana jagora. Allah ya ce mu.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Wannan kira ne zuwa ga dukkan mutane. A wasu ayoyi Allah yakan kira masu imani a ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda na yi imani. Sai a gaya muku wani umarni da ake so ku bi, ko a kwaɗaitar da ku wani aiki na alheri domin ya amfani rayuwarku a duniya da lahira, ko kuma a tsoratar da ku abin da zai iya zamewa halaka gare ku, a gargaɗe ku a ce kada ku aikata shi. To a nan sai Allah ya kira mutane gaba ɗaya domin Ubangiji ya nuna matsayinsa na mai halitta, domin da waɗanda suke bin Allah da waɗanda ba sa bin Allah, duk Allah ne ya halicce su. Amma wanda Allah ya ɗora shi a turbar shirya shine mafifici, shine mafi falala, shine mafi dacewa. Allah ta'ala ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji wanda ya halicce ku daga rai guda. Babu wanda ya halicci ɗan adam banda Allah. Wannan wurin kawai yana sa maka idan ka yi tadabburi da Alƙur'ani ka zamo mai risinawa. Idan komi akwai mai shi, to kai nawaye? Idan rigarka mallakarka ne, gidanka naka ne, gidan wancan nasa ne, kai kuma nawaye? Idan akwai wanda ya ɗinka hularka, Inda telan da ya ɗinka rigarka, kai kuma waye ɗinka ka, waye halitta ka, waye sawwara ka, waye samar da kai? Idan ka tattara al'amarin samuwarka ka mayar zuwa ga Allah shi kaɗai, wajibi ne ka gode wa ni'imar Allah da yi ka ɗan adam, bai yi ka wani halitta daga cikin halittu ba. Ka gode wa Allah a cikin mutanen da ya yi ka musulmi mumini, ba fanɗararre ba, ba kuma kafiri ba. Khalaqakum min nafsin wahida. Shi kuma kira yake gare ka cewa ƙarfin iko irin na Allah ya sa ya halicce ku daga rai guda, shine Annabi Adamu alaihi salam. Daga jikin wa bassa min huma rijalan kasiran wa nisa'a, daga nan aka samu samuwar watsuwar maza da mata. Idan ka duba wata ayar, wa min ayatihi an khalaqakum min turabin summa idza antum basharun tantashiruna. Da aka fari halittar Annabi Adamu alaihi salam daga turbaya, aka halicci matarsa, daga nan ne aka watsa samuwar maza da mata a duniya. Samuwar Annabi Adam da yadda aka halicci matarsa wa'azi ne zuwa ga wanda zai iya wa'astuwa da wa'azin Alkur'ani, cewa Allah ya halicce ka daga rai guda. Hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce mata kulikna min dila'in, an halicce su da kashi mafi karkata, shine kashin haƙarƙari. Idan ka ce za ka miƙe shi a dole sai ya karye, idan kuma ka bar shi ba da jajircewa da tsayuwar mace ya fi tsayuwar namiji, ya fi na mace. Ta ce to na yi mata suna Maryama, amma sai ta yi mata abin da da yawa daga cikin matan yanzu ba sa yi. Ran da ta haife ta, rannan ta mata addu'a. Ran da ta haife ta, daga aihuwarta. Da yawa daga cikin yan uwa a nan, ki tambayi wata, ran da ta haifi yarta ta yi mata addu'a irin na Maryam alaihi salam? Ta ce ya Allah, ina neman ka tsare ta. Abin da zai baka sha'awa, ta ce da zuriyarta daga shaidan jefaffe. Kun ga dai ta haifi Annabi Isa alaihi salam ko? Kun ga Maryamun gashi a ayoyin da malam ya karanta mana, sai ake aiko mata da abinci wadda ba sabon ba a zamanin da aka ga abincin. Abincin rani a gan shi da damana, abincin damana a gan shi da rani. Ko a gidan sarki ko a gidan gwamna ake aiko ma abinci lafiyayye kullum. In kana gidan talaka, wani sai ya ce ina kake samun wannan abinci mai daɗi? Haka ne? To kawai sai ake ganin ta da wani abinci na musamman. Ta ce anna laki haza, ina kike samun wannan? Kun ga falalar miƙa wuya zuwa ga Allah ko? Kun ga yadda ta ba wa Allah rainon wato zuciyar ɗan tun kafin ta haife shi? To irin wannan matan ake so a samu a cikin al'umma. Irin wannan rayuwar ake so al'ummar mu a yi. Irin wannan matan ake so mu samu a gidajenmu. Idan kika haifi ya, in za ki aure, ki auri miji na gari. Tsakanin miji da mata su dinga addu'an zuriya mai albarka. Idan suka aifu, su dinga yi wa ɗan addu'a, sa shi a makaranta, su koya masa karatu, su dasa masa aƙida, su wanke mar zuciyarsa yadda suke wanke mar gangan jikinsa. Abubuwa guda biyu ne tattare da ɗan adam, da ruhinka da gangan jikinka. Shi gangan jiki kayin nan yana datti sai an wanke shi, farce ma sai an yanke, matse matsinka sai ka wanke, tafin kafarka sai ka wanke, jikinka sai ka wanke. Ba muna wanke jikinmu ta ko ina ba? To zuciyarmu fa, menene zai dinga sabunta imaninmu? Muna wanke zuciyarmu, muna gyarawa. Ku lura da abin da zai gyara zukatan 'ya'yanku wajen wanke zuciyarsu da gyara ta. In kika tashi aurar da yarki, wani irin ya kika aurar? Makaranciyar Alkur'ani ne? Tana da son addini? Tana karatun littattafai? Tana karatun hadisi? Tana bibiyar malamai wajen ƙaunarsu ta saurari karatunsu? Tana ba da lokacinta wajen zuwa makaranta ta yi karatu? To anan za ki gane wace irin mahaifiya, wace irin ya kika aurar. In ɗanki ne namiji ya aure, wani irin ɗa kika aurowa, wato wa kika ɗauko wa ‘yar wani da zai zo ya ajiye ta, ya lura da hankalinta, ya lura da rayuwarta, ya lura da tarbiyyarta, ya ba ta abinci, ya kula da ita? Mace tana da shi'umci, tana ‘yar ƙarama, Miji na mata tsawa, tana ƙara girma, wato abinan menene, darajar ta yana ƙarawa, mu'jizar ta yana ƙaruwa. Kuna girma tare, kuna girma tare, kuna girma tare. Wata ran wannan wanda kake mata tsawa baka iya sawa, baka hanawa, sai abin da ta ci. Idan aka yi rashin sa'a ba a yi tarbiyyar 'ya'ya ba, ba a samu uwa ta gari ba, sai ta biye wa 'ya'yanta. Abin da 'ya'ya suka gaya mata shi za ta yi, abin da ta gaya ma shi za ka yi. Shikenan, gida ya dawo hannun yaranka. Kuma duk yadda kake da tsammani shi umcin mace, dama da zaran baka da hali mai kyau, kana da mummuniyar ɗabi'a ta ƙeta, ta mugunta, ta munanawa, sai Allah ya jarrabe ka da shayinta. Wani abun baka isa kai mata ba. Kuma ga ta nan, in ka ganta ka fita ta ko'ina, kai ne mai kawo abinci, kai ne miji, kai ne komi, amma akwai abin da baka isa kai ba. Wani abin za ka ga namiji ya tire ba zai yadda a gidansa ba, to hana shi fa aka yi, ba ƙi bai yi ba. Duk yadda za ku yi da shi maza, sai dai ku ɓata da shi a waje, saboda an hana shi a ciki. Duk wannan jarrabawa tana samu ne ga wani irin miji kika aura, wace irin mata ka auro, wace irin tarbiyya kamar tun tana karama, wace irin a tullun da mace ta zo gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka dafa goshinta, mace ba araha ba ne, ka ce Allahumma inna as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha. Tullun da ka auro ta. Saboda in ka biye ma ka fi ƙarfin mace, to a sannu a hankali za ta zo tafi ƙarfinka. Kana zaune da ita kana addu'a ma ƙaƙa, balle tukun ka barta da hali irin nata, ta zauna da hali irin naka. To abin da ake so ku iyaye mata, ku ne kamfani masana'antar samar da al'umma. Ku za ku yi ciki ku haifi yaro, ku za ku ɗora shi a cinyarku ya zamo nan ne wurin baccinsa, nan ne wurin kwanansa. Idan yana da lafiya kina da lafiya, in ba shi da lafiya ba ki da lafiya. In mace ta taso a hannun mace zai taso, a wurinta zai koyi magana, a wurinta zai tashi ta raya shi. In ya gama girma sai a ɗauko wata macen sai a danƙa shi a hannunta. Ita ne shimfiɗarsa, ita ne abincinsa, ita ne gidansa. Mata madalla da rayuwarku, in an ga gida da tsafta ku ne, in an ga gida ba tsafta matar gidan ne, in abincin ya yi ɗanɗano na gidan matar gidan ne, in abincin bai yi ɗanɗano ba matar gidan ne. In yaran gidan ka ji ana a shari'a za a ce wannan yan wani gida ne, za a ce uwarsu ne. Saboda haka mace ita ce masana'antar rayuwar ɗan adam. Mace ɗaya sai ta maka aikin mutum bakwai idan baka da tausayi baka gane ba. Ita ne a gidan kamar mai gadi, ita ne za ta dafa abinci, ita ne za ta yi shara baka da mai shara, ita ne za ta yi wanke-wanke baka da wanda zai wanke-wanke, ita za ta yi wankin kayanka wata ma hadda nata hadda naka, ita za ta kula da 'ya'yanka, ita za ta lura da karatunsa, tana ma aikin wajen mutum bakwai baka da tausayi, ta yaya arzikinka zai ci gaba? Annabi da ya kalli mata ya ce ina muku wasiya game da mata, ku ji kansu, ku ji tausayinsu. Mata mutane ne masu mutunci, ba mai ba su mutunci sai mutum mai mutunci, ba mai wulaƙanta sai wulakantacce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mace babu inda za ta kai kukanta sai dai ta ma hawaye. In mace ta zauna ba aure, namiji ya zauna ba aure, mace ta fi tawaya da rashin aure akan namiji. Rayuwar mace tana ƙarƙashin maza. Wajibi ne maza ku ji tausayin matanku, ku kula da rayuwarsu, ku sauƙaƙa masu, ku ture musu baƙin ciki, ku kula da abincinsu da suturarsu da wurin kwanansu, su kuma su kula da dukkan rayuwarku. Saboda haka 'yan uwa mata.